Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, wannan wani gona ne da kuke gani a jejin Galambi na ƙaramar hukumar Bauchi, jihar Bauchin Najeriya, wanda wasu makiyaya suka shiga suka yi kiwo a ciki, suka lalata duk amfanin da ke ciki, kama daga shinkafa, wake, masara da dawa da aka shuka a wannan gona ɓangare-ɓangare, suka lalata shi. Kuma wannan ba shi ne karon farko da haka ta faru ba. Salula Multimedia ta shigo ne don kawo muku wannan rahoto, don haka yanzu za mu ji ta bakin mai wannan gona. Malam, menene sunanka?
Sunana Muhammad Lawal Sharif.
Kai mazaunin ina ne?
Ina zama a nan Yalwa, kaga dama na Bauchi.
To, wannan gonar taka ce ko haya kake?
Gonar nan na yi haya ne.
To, me ya faru da ita?
Wannan ita ce shekara ta biyu wanda ake min ɓarna a wannan gona. A bana ɗin ma wannan ɓarna ita ce ta biyu.
Ok, ba ma shi ne na farko ba.
Ba ma shi ne na farko ba.
Sun shiga da farko.
An shiga da farko, aka yi ɓarna farkon damina a watan 7. Sannan shinkafa ta fara tasowa, suka yi ɓarna. Allah bai bani iko na kama su ba. Na yi ƙoƙari na sake zuwa na yi gyara, na kashe kuɗi, na yi feshi, na yi gyara har shinkafan nan ta sake tashi da kyau. Na shuka masara, na shuka wake fanni-fanni. To a yau na ce bari in zo kewaya na wuce wancan babban gona da nake da ita, don gonan biyu ne. Na ce bari in zo kewaya a wannan kafin na wuce wancan gonan. Da na zo sai na ga aka sake yin ɓarna, baccin kawo abin ta riga ta nuna, ta kai inda ma ba sai an kuma gyara ta tashi ba, kuma an zo a ƙwararren lokaci. Gaba ɗaya kamar yadda kuka gani, nan wake ne da masara. Gaba ɗaya waken da masaran sun cinye ta gaba ɗaya. Ita ma shinkafan gaba ɗaya ga ta nan duk sun bi sun lalata shinkafan, sun cinye gonan shinkafan. So Yanzu abin da nake so, duk wanda ya ji wannan saƙon, ya ga wannan saƙon, ina neman addu'a.
Me kake so yanzu?
Fatiha nake son a karanta min ƙafa uku kowacce da bismillah, Allah bi min hakkina akan waɗannan mutane.
Daga ƙarshe, Menene fatanka ga hukuma?
Fatiha ƙafa uku. Fatana ga hukuma, don Allah hukuma su tsaya tsayin daka su yi aiki a irin wannan abu. Don sabida irin wannan shi yake kawo a yi tashe-tashe na hankali. Don sabida in kai ma wani ya haƙura ya bar ma Ubangiji, wani ba zai bari ba. Don sabida zai dinga bi ƙwaƙwafi ya gani har ya kai ga an yi kisa. Kaga kuma aka kashe mutum, kaga fitina ta taso, sai ya kawo yaƙe-yaƙe a ƙasa. Abin da yake kawo yaƙi kenan. Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam wa rahmatullah. Insha Allah Salula Multimedia za ta isar da saƙonka lungu da saƙo na Najeriya. Allah ya sa mu dace.